Ni kuma babu wani buri da nake da shi a doron ƙasar nan wanda ya wuce na ga Mubarak ya saki Samira.
Amma ina jin ka me ke tafe da kai?
Yallaɓai, na zo ne akan matsalar da ta faru tsakanin kai da Mubarak.
A ce ni ka zo ne a matsayin wanda Mubarak ya turo domin ya goge laifin da ya aikata muku.
Ko kaɗan. Ba na zo ba ne don in roƙe ka ka mai da Mubarak a bakin aiki. Na zo ne in faɗa maka abin da fushi ya sa ka manta da shi.
Kaga, kai a tunaninka wani ha'inci ne Mubarak ya yi min wanda ban sani?
To gaskiya ni dai ban sani ba kuma ban da labari. Sannan kuma Mubarak ɗin da ka sani shi ne tun kafin ka zama mai kuɗi yallaɓai kuke tare da Mubarak. Babu irin halinsa wanda baka sani ba. Sannan ka sha ɗaukar maƙudan kuɗi ka ba wa Mubarak ya je maka oda ya kawo maka ba tare da ya cuce ka ko ƙwandala ba. Asali ma har fasfo ɗinka na banki Mubarak ya sani saboda irin mu'amalar da kuke tare da shi. To ka ku bai kamata a ce irin wannan abin ya zo ya gifta ba kuma har an sa fushi a ciki.
Kai ya kai ka san haka?
Ito, Mubarak ɗin shi ne ya faɗa min wannan maganar da nake gaya maka.
Na ji ka.
Ni dai abin da ya kawo ni kenan. Idan kana ganin akwai wata maslaha da za ka iya yi, to ya rage gare ka. Idan kuma babu, to ni dai na baka lafiya.
Samira, ki yi nazari sosai akan shawarar da na baki. Babu wata mafita a gare ki wacce ta wuce ki kai Mubarak gurin alkali ya baki takardarki.
Sadiya kenan. Shari'a saɓanin tunani. Sannan idan na ce zan yi shari'a da ni da Mubarak, ban san iya lokacin da zai ɗauka ba wurin jayayya da ni da shi akan siyasa ke.
To, wace hanya za ki bi?
Ke dai nake ki zuba min ido, amma saki ko yau sai ya sake ni, ba ma da wani nisa ba. Ko da Allah ki duba gidan nan, wai gidana ne nan kamana? Ha!
It's an insult.
Kai!
Wallahi Faruk, banda ina ganin girman ka, ina ganin mutuncinka, da ba ƙaramin saba muku zan yi ba da kuka zo min da wannan magana. Wato shine ka ɗauko min Salim ya zo, bai yi ba, shine ka sake zuwa ka je ka ɗauko ɗan ƴar uwata ka kawo saboda yana ganin girma na ina ganin nashi ko? To bari in gaya maka. Babu wanda za ka kawo gabana nan zo ya canza min ra'ayi. Ya zama dole ka ci gaba da zama da Farida. Babu abin da zai sa ka sake ta. Wallahi idan kuma ka ce za ka yi gaban kanka, to ka tabbaci hakika cewa tsinuwa ce za ta raba tsakanina da kai.
Inna lillahi wa inna. Umma, tsinuwa kuma me ya zafi haka? Wai me yake faruwa ne?
Gashi nan ka tambaye shi, ya san komai.
Dan Allah dan Annabi Umma, ki yi haƙuri. Ki yafe min. Ki yi min sassauci ko na fita daga halin da nake ciki a rayuwata.
Sassauci fa ka ce. Yo me aka fara da za a yi maka sassauci? Ai tukunna ma baka ga komai ba tukunna, mu je zuba ni da kai za a ga wanda zai ci riba. Mu je zuwa.
Mubarak, wai me yake faruwa ne? Ka gaya min gaskiyar al'amarin nan. Me yake faruwa ne wai?
Halin da Sa'adatu take ciki ne yake damuna. A ce da raina da lafiya ‘yar ‘yar uwata tana cikin wani mawuyacin hali. Ina tsoro Allah zai kama ni da laifin wulaƙanta zumunci.
Wane irin hali Sa'adatun kuma take ciki?
Tun rasuwar mahaifiyarta ke fama da matsala. Waɗanda suke uba ɗaya su suke ƙoƙarin haike mata.
Haike mata kuma, Umma?
'Yan uwan nata?
Shekaran jiyan nan na samu labarin cewa wani ya shiga ɗakinta da daddare har sai da ya ji mata ciwo a fuska wajen ƙoƙarin yi mata fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma wace irin masifa ce?
Ina tunanin cewa Allah zai kama ni da laifi na wulaƙanta 'yar 'yar uwata.
Amma Umma, wane irin hukunci kika ɗauka?
Dalilin da ya sa na kira ka kenan. Ina so ka je Kaduna. Ka san duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, ka zo min da Sa'adatu garin nan.
To Sa'adatu, daga yau kin zama 'yar Kano.
Ai ni na fi kowa farin cikin hakan.
Ke gara in tambaye ki tun kafin mu bar nan. Kin san zuciyar kowa akwai abin da ta saba da shi. Gwara ki faɗa min.
Ni zuciyata bata damu da abin da ta saba da shi ba ya Mubarak. Ni dai kawai mu tafi, saboda abin da zan samu a wajen shi ya fi min.
Me za ki samu a Kano?
Wani abu ne da ya fi komai muhimmanci a rayuwata.
Menene ko wannan?
Ka bari nan gaba idan lokaci ya yi za ka gani.
To shi kenan, Allah ya sa mu ji alkhairi.
Gaskiya Sa'adatu, na ji daɗin dawowarki garin nan. Kuma insha Allahu duk abubuwan da suka faru, kuma in Allah da wani abu makamancin wannan ba zai ƙara faruwa ba, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
Umma, na ji daɗin dawowa ta gurinki da zama. Babu abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi.
Kai ma kuma ka yi ƙoƙari sosai wajen ba da gudunmawarka na dawowar Sa'adatu gidan nan. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin Umma, na gode sosai. Kuma insha Allahu zan ci gaba da bawa Sa'adatu duk wata gudunmuwa da za ta taimaka wa rayuwarta.
To, yanzu Sa'adatu sai ki zaɓi ɗaya a cikin biyu. Kin ga dai zama haka ba zai yiwu ba. Ko dai a yi karatu ko kuma a yi aure.
Aiki uwa ce a gare ni, duka abin da kika zaɓa min zai fi.
Eh to, gaskiya ne. Amma ni dai in ta tawa ce, to ina ganin gwara a fara karatu. Alabashi idan Allah ya kawo mijin, kin ga shi kenan sai a yi aure. Ko?
Allah sa haka shi ya fi alkhairi.
Yawwa, to madalla, haka nake so. Allah ya muku albarka.
Wa alaikas salam. Umma, ko gyaran bai yi ba ne na canza.
Dama akwai ranar da zan ga ɗaki na yayi kyau haka ya gyaru. Sa'adatu, tun da kika zo gidan nan kike hidima a gidan nan, babu abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka miki da alkhairi.
Na gode sosai Umma, bari in je in ɗora girki.
A dawo ki ci abinci, ki bar ni zan je in ɗora girki. Tun safe ba kike aiki, ki yi wannan ki yi wannan baki zauna kin huta ba. A'a, zauna ki ci abincin ki, kin ji ko? Ni kuma yanzu zan je in ɗora girki.
Umma, kar ki damu, duk abin da zan miki bana gajiya da shi. Kuma ina yi ne don na samu lada kamar yadda zan yi wa mahaifiyata biyayya.
Allah ya miki albarka, kin ji ko? Allah ya ji kan mahaifiyarki, aiki miji na gari. Maza ki je ki ci abinci, kin ji?
Yayin Mubarak, sannu da zuwa.
Yauwa sanninki. Yanzu nake shirin kiranki. Ashe dama haka kika iya girki haka?
Bayan baka ci ba, ta ya ka san daɗin shi?
Ƙamshin wannan abincin kaɗai ya isar min da saƙon daɗinsa.
To na gode sosai da samun yabo haka. Dama na zo ne na taya ka hira.
Zan so a ce in ci gaba da cin daddaɗan wannan girki naki.
Zan fi kowa farin cikin hakan, ya Mubarak, kuma kana da damar yin hakan.
Ba ni da damar yin haka Sa'adatu, saboda komai daren daɗewa dole mu rabu.
Ba na fatan rabuwa, saboda yin hakan zai haifar min da matsala babba.
Za mu rabu Sa'adatu, amma fa ba rabuwa ta har abada ba. Domin za mu ci gaba da yin zumunci tsakanina da ke, ko da bayan kin yi aure.
Ya Mubarak, me matsayina a gare ka?
‘Yar uwa ta jini wadda nake ɗaukar ta kamar ciki ɗaya muka fito.
A zuciyarka fa?
Babu abin da ya canza daga abin da na gaya miki. Amma me kike nufi? Baki bani amsa ba akan abin da na tambaye ki.
Ya Mubarak, wa za ka aura?
Samira mana. Baki santa ba ko? Amma ina tunanin Sa'adatu. Umma kin kira ni, amma kuma na ga kin yi shiru baki ce da ni komai ba.
Mubarak, na kirawo ka ne domin ina son in gaya maka wata magana. Duk da dai ban san yadda za ka kalli abin ba. Mubarak, ina so ka auri Sa'adatu domin yarinya mai ɗabi'u kyawawa da hali irin wannan bai kamata a ce ta fita daga cikin zuri'anmu ba. Ka yi shiru baka ce min komai ba.
Na ji Umma, amma ina so a bani ɗan lokaci kaɗan in yi shawara.
Umarni nake baka, ba shawara nake nema ba. Kuma na gaya maka ne domin tun yanzu ka fara shiri.
Amma kuma Umma.
Mubarak, idan har ni na haife ka, kuma mahaifiyarka ta asali, to wannan magana ta ƙare, za ka auri Sa'adatu, don haka ka je ka fara shiri. Sa'adatu, mun gama magana da Mubarak. Insha Allah nan ba da jimawa ba za a yi aurenku. Don haka yanzu sai ki je ki fara shiri.
Amma Umma, ya Mubarak ɗin ya amince kamar yadda kika amince?
Ba na buƙatar amincewarsa, domin shi ni na haife shi, ke nake buƙatar amincewarki.
Shi ma yana da hakkin yin hakan. Amma
Na riga na zartar da hukunci. Insha Allah za ki auri Mubarak. Don haka ki ce ki fara shirye-shirye.
Ni na san babu wanda ya haɗa wannan abun face Sa'adatu. Kuma zan ɗau mummunan mataki a kanta in har abin nan ya tabbata, tun kafin ta kai ga haɗa ni da mahaifiyata.
Anya ku kin kalli kanki a madubi ma kuwa?
Me ya faru?
Gani ne kin dage akan cewa lallai sai kin zama matata. Anya ku kin san cewa ke mummuna ce?
Amma ka bani mamaki. A tunanina ko da wani ka gani zai tozarta ni sai inda ƙarfinka ya ƙare. Ashe mummunar fahimta ne maka?
To bari na faɗa miki, wallahi ko annoba ce za ta sauka a duk matan duniyan nan su ƙare, to wallahi wallahi ba zan aure ki ba. Sai dai ki je can ki nemi wani.
Shikenan, na gode. Ashe ƙarya kai min a baya na cewa za ka tsaya ka ingantar min da rayuwata? Sai ga shi lokaci ƙanƙani ka tozartar da zuciyata?
Ƙwarai kuwa, kuma zan ci gaba da ci miki mutunci har sai kin janye mummunan ƙudurin da kika zo da shi a kaina. Zan iya yin komai don rayuwarki ta tozarta. Kuma babu wata maƙaryaciya kamar ki. Ko baki san cewa na san fasikanci kuke yi da 'yan uwanki na Kaduna ba?
Fasikanci kuma.
Tambaya ta kike yi kenan.
Sa'adatu, dan Allah dan Annabi Sa'adatu ki yi haƙuri kin ji? Ki yi haƙuri Sa'adatu, dan Allah kar ki tafi kin ji? Ki haƙuri.
Dan Allah ki gafarta mun Umma, zamana a gidan nan ba zai iya amfana miki komai ba. Saboda wallahi wataran sai na rasa rayuwata. Dan Allah ki bari na tafi.
Sa'adatu, zama a gidan mahaifinki ba zai daɗe ki da komai ba. Zama ki haƙura ki zauna a nan.
Ka gafarta min yayin Mubarak. Zuwa na gidan nan shine ya haddasa fitina tsakaninka da mahaifiyarka. Yanzu zan koma inda nake. Kuma ina so na sanar da kai zuwa na gidan nan soyayyarka ce ta kawo ni. Amma na yi rashin samun ka. Ban samu mazauni a cikin zuciyarka ba. Yanzu zan koma. Kuma na gode da irin tarbar da ka nuna min. Sai wata rana.
Mubarak ka cuce ni. Ka cuce ni Mubarak. Allah ya isa tsakanina da kai. Sai Allah ya saka mu.
Ka ji duk abin da ya faru da ni. Wallahi duk matsalar da ta faru da ni, duk ni na jawo wa kaina.
Gaskiya Mubarak ka yi kuskure. In ka ci gaba da tafiya ka aikata irin wannan kuskuren, gaskiya akwai matsala. Dan Allah kuma ki yafe, ki yafe masa.
Ai ni na daɗe da yafe maka. Kawai na yi shiru ne dai ban gaya maka ba, na zuba maka ido. Saboda na san cewa ko ba jima ko ba daɗe wannan ranar za ta zo. Domin bijirewa umarnin iyaye babu albarka a ciki.
Na gode Umma, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai ai, ya riga ya wuce.
Umma mun gode, Allah da kuma irin haka ba za ta ƙara kasancewa ba alfarma annabi. Kai kuma sai ka ci riba da irin yanayin rayuwa da kala kala mutum shi zai kasance. Amma Allah da kuma ba za ta
In ka ga dama za ka iya ci gaba da zama da matarka, in kuma ka ga dama za ka iya sakinta, ni babu ruwana.
Wannan mutumin da lafiya. Kina nufin duk abin da na faɗa yanzu? Amma ki wace irin da kike ce, kin san yana jin mu ba za ki fahimtar da ni ba. Za ki wani Alhaji, ina fata ka gane wanda yake magana. To na fahimci kana so ka dinga shiga hancina da gumina. Wallahi zan fato ka. Kuma facewar da nake nufi ma'ana zan aika ka lahira idan baka bi hanya. Ni dai na gaya maka ka bi hanya.
Kai! Nace ka shige mu je.
Na san za ku yi mamakin da nisa na ce a kira ku. To na sa a kira ku ne ba don komai ba illa ina so in sanar da kai cewa wannan abokin naka mutum kirki ne. Ka riƙe shi irin shi ake cewa mutum ne shi wanda ya maka gwagwarmaya ba ka da ganin idonka ba ganin idonka. Samun irinsu yana da wahala a yanzu saboda ka riƙe shi hannu. Baya ga haka kuma ka gode wa Allah saboda irin kyakkyawar shaida da ka samu na ɗabi'unka da kuma halaye. Ka ji ko? Sannan ka ci gaba da yin wannan ɗabi'u da halaye.
To Alhaji, amma menene dalilin kira na?
To dalilin kira ka shi ne na farko dai in baka haƙuri akan wato hukunci da na yanke bisa kuskure da kuma rashin fahimta. Sannan abu na biyu, ina so roƙe ka alfarma. Idan zai yiwu, ina so ka dawo bakin aiki.
A ai Alhaji maganar.
Kaga, ka shigo ka ce komai. Ka san mutane na dama haka. Zo mu zauna zo mu saba ta daga. Saboda kawai ka shigo ka ce.
Shi kenan, ba damuwa. Zan koma bakin aiki na insha Allah.
Sannan kuma baya ga haka, dama akwai abin da nake so. Ga wannan
Nan ne kuma
cek ne na miliyan 50 wannan kuɗin suka ɓata an same su. Na mallaka masu halak malak. Sannan wannan kuma takardun gida ne wanda ba mallaka mu.
Wannan ya ina aka same su bayan an ce Habu ya mutu?
Wannan abu da tsawo. Ga dai wannan ka riƙe.
Lalle wannan ya yi daidai da irin wanda nake nema.
Gwaza!
Lafiya na ga za ka bar ofis da wuri haka?
Wallahi babu abin da nake yi, ya sami
Ni kaina na ga yau kamar wani abu na damu. Kuma na ga kana da tarin aiki da yawa a ofis.
Wallahi wani banza mutum.
Kar wannan abu ya dame ka. Ka san sha'anin mutane sai haƙuri. Dan wannan ne ka bar shi. Ka mutane abu sai dame ka ba.
Babu abin da zai yi, babu abin da ya isa yi. Kuka kaɗai abin da aka kawo. Sa'a ma ya ci da tuni ya sa ni waje.
Yanzu ka yi haƙuri ka je kan na sanya ka in ya so gobe sai mu magana.
Mubarak, ka san abin da ya sa na ce ka zo ina son ganin ka?
A'a Umma.
Ina so ne mu yi magana akan aurenka. Domin na gaji da ganin ka a haka. Ya kamata a kawo ƙarshen lamarin tunda Allah ya ba da damar yin haka.
To Hajiya, ba zan iya bijirewa umarninki ba. Kamar yadda na ɗau alƙawarin duk wani abu da kika ce na yi zan yi shi insha Allahu.
Ba umarni nake baka ba Mubarak. Shawara ce nake baka irin wacce uwa take baiwa ɗanta. Sannan wane umarni nawa ka bijirewa wanda har kake hasashen shi ya jefa ka a cikin ibtila'in da ka shiga?
Umarnin auren Sa'adatu Hajiya. Tunda na bijirewa maganarki akan auren Sa'adatu, masifu suke ta samuna. Ƙarshe har na faɗa wani ibtila'i. Domin haka ne alƙawarin ba zan sake bijirewa duk wani abu da kika umarce ni ba.
Wannan magana ta daɗe da wucewa. Ba na son a ƙara ta da ita. Domin na riga na gaya maka cewa na yafe maka. Yanzu ma kuma na ƙara maimaita na yafe maka. Don haka kar a ƙara ta da wannan magana. Yaya maganar aure?
Maganar aure Umma, ina jin tsoro. Domin haƙiƙa yanzu amana ta yi ƙaranci. Mutane kuma suna hangen kuɗi. Babban abin da yake damuna shine ina tsoro akan matar da zan aura domin kar a je a koma 'yar gidan jiya.
Insha Allahu ba za a koma 'yar gidan jiya ba. Zan taya ka da addu'a. Kai ma kuma ina son kai. Amma ka ci gaba da shirye-shiryen neman aure. Dan zaman ya isa haka.
Babu damuwa Umma. Na gode ƙwarai. Allah kuma ya shige mana gaba.
Amin, saboda ina gudun kar a ja mana abin kunya.
Wannan shine gidan su Mubarak. Babu kowa a gidan sai mahaifiyarsa, sai kuma sababbin masu aiki wanda ya ɗauka suke taya mahaifiyarsa hidima don baya so ta wahala.
To ni bayan na shiga gidan, me kake son aiwatar?
Ina so ki yi irin yadda 'yan wasan Hausa suke yi, ma'ana sukan ɓadda kamanninsu na zahiri su koma wata halitta ta daban. Ki ma haka nake so ki yi lokacin da za ki shiga gidansu Mubarak. Ina so ki canza kamanni ki koma abar tausayi, wanda duk wanda ya mata kallo ɗaya ya tabbatar cewa tana buƙatar taimako. Za ki shiga gidan a matsayin mai neman aiki. Idan kika shiga gidan, ki nuna kin ƙware a wajen irin ayyuka kamar irin su goge-goge. Na san mahaifiyar Mubarak da tausayi, za ta ɗauke ki aiki. A haka nake so ki duk iya abin da za ki iya domin ki shiga jikinsu. Wannan mataki na farko kenan, saura na biyu.
Mataki na biyun fa?
Mataki na biyu shine lokacin da kika samu aiki a gidan kika ɗan saba, sai ki ƙoƙarin yadda za ki iya shiga kicin. Idan kika samu damar shiga kicin na yin wasu ayyukan a ciki, sai ki dinga ƙorafin rashin cin abincin Mubarak. Duda na san ba shi da aure. Amma hakan zai janyo Mubarak ya nemi ƙulla alaƙa da ke, tunda kina so ya dinga cin abinci.
Na samu haske akan haka. Bari su ci.
Dakata! Rufe ido. Ba yanzu ba. Sai mun tafi da ke kin je kin canza kamanninki daga yadda kike kin koma abar tausayi, wanda duk wanda ya kalle ki zai tabbatar cewar kina buƙatar taimako. Kin gane ai?
Abokina, ka san wani abu?
Ban sani ba, sai ka faɗa.
Wato da a ce ni ne kai, na daina cin abinci a waje.
To,
Bari zan sai na je gida in ci, kwanta in huta.
ni kuma meye bambanci na da kai? Ba ka da aure, ba ni da aure. Ko kuma so kake yi na tashi daga aiki a gajiye sannan in je gida ina ta rikici da tukunya kamar wani kuku?
Baka fahimce ni ba ne.
Fahimtar da ni.
Ina nufin ka sai kayan abinci, ka kai gida, in ya so kaga sai a riƙa dafa maka. In ka dawo daga aiki sai ka ci kayanka, ba ka huta ba?
A'a, gaskiya ba na so mahaifiyata ta sha wahala. Ina so mahaifiyata ta samu hutu sosai. Shi ne dalili.
Mahaifiyar mu zaka ce, ni kaina ai bana so ta sha wahala.
Gaskiya ne.
Abin da nake nufi shine ka sami yar aiki da za ta riƙa taya mahaifiyar mu aiki. Kaga in ya so in muka dawo daga aiki, ni kaina ba sai riƙa banka gida muna zuwa muna cin abincin ba.
Haka ne abokina, 'yar aiki kam ina nema, ko yanzu na same ta zan ɗauka.
In na fahimce ka, kana nufin ko yanzu yar aiki ta zo za ka ɗauka?
Kana da ita ne a nan?
Shikenan, zan baka mamaki ne kuma insha Allah.
Ba, ni na gama magana. Ko yanzu ka kawo ta, za mu wuce gida da ita ta yi aiki.
Ni na ce maka zan kawo ma.
Na gama magana.
Aikinka ya yi kyau. Haka ne. Na kuma san yanzu dukiyar Mubarak za ta kai adadin dukiyar Amurkawan nan da suka kawo mana harka ya lalata mana ya ƙi yadda. Ko ma in ce dukiyar da ke hannunsa ta fi ƙarfin wannan. Na san yadda zan yi dukiyarsa ta dawo hannu. Sannan maganar 'yar aiki. Na san duk yadda zan yi ta shiga gidansu Mubarak. To a jama'a. Sai ka ji daga gare ni. Sai mun kira ka.
Haka kake so in je musu?
Hakan ya yi daidai.
Amma da wani kana wuya.
Idan zan yi aiki, ina sa mutane da yawa aiki don ba na son na samu matsala.
To amma ya kamata in san ma'aikatan naka saboda gudun matsala, kamar yadda baka son a samu matsala, ni ma bana son a samu matsala.
Baya daga cikin halayyata ki san kowane ma'aikaci na. Ke dai ki tsaya a matsayinki, ki kuma yi iya bakin ƙoƙarinki ki ga kin aiwatar da aikin da na sa ki ba tare da an samu matsala ba.
It's okay. Yanzu sai mu fara training ɗin yadda za a ɓullo ma Hajiya ko?
Kin ji 'yar gari, kin ji abin da nake so. Na ɗaya, ki tsaya ki nutsu. Ina son idan za ki shiga gidan su Mubarak, ki tabbatar wa da kanki cewar salon tafiyarki, salon kallonki, salon maganarki duk sai ta canza.